Wata rana haka Annabi Ayuba yana wanka.
فخر عليه جراد من ذهب.
Yana cikin wanka shi kaɗai zigidar fa, sai kuwa wani gudan fara na gwal mai tsada kamar nauyin fara sai ya faɗo a gare shi.
فجعل أيوب يختفي في ثوبه.
Sai Ayuba ya haɗu ya finciko yana mai rufe gabansa da tufansa.
فناداه ربه.
Mana ya fito da sauri ya ga faɗowar faran nan ta gwal. Gwal fa yana ɗan ƙanƙanin nan miliyoyi. Annabi Ayuba yana wanka zigidar shi kaɗai a ban ɗaki, yana ganin wannan abun ya faɗo fat kamar a can, sai ya maza ya finciko tufansa sai ya rufe gaban, sai ya fito da sauri zai je ya ɗauki wannan gudan ƙwayar gwal ɗin na fara. Sai Allah ya gani ko sai Allah ya yi man wahayi, sai Allah ya ce.
فناداه ربه يا أيوب.
Sai Ubangijinsa ya kiran sai ce ya kai Ayuba.
ألم أكن أغنيتك عما ترى؟
Yanzu ni ban zama na wadatar da kai ba daga abin da ka gani na dukiya, shine ka fito har za ka yi tsirara don ka je ka ɗauki gwal. Ka san Allah da annabawa, ni ban ishe ka ba, to bari ka ji.
قال بلى.
Sai ya ce ka ishe ni Allah.
وعزتك.
Da rantse da buwaye girman ka, ka ishe ni.
ولكن لا غنى بي عن بركتك.
Amma ni babu wadata gare ni daga albarka ka, wannan albarka ka ce. Ka ji ko? Ai albarka ce zan samu. To shine magana hajiya na gudun duniya. Muna karanta zuhudu ba kaza kaza ca ai a hankali mana mutum an gudun duniya, dan duniya ya zai yi yana cikin duniya, ai dole zai dan so ya dan samu dan abin tabawa ko. To kaga irin yadda ake da Allah kenan. Wannan gwal din ai albarkar Ubangiji ce. Amma Allah ka ishe ni kai, amma albarka kuma babu, ni ba ni da wadatuwa daga barin albarka ka, inda na ga abin albarka ka sai na so na samu. Shi sa za ka ga za ka yi salati, ka yi zikiri, ka yi ƙur'ani, ka yi ibada, kuma an jima ka tashi ka fita kasuwa. A ji a yi ciwa-ciwa, a yi daidai gwargwadon abin da za a bi na halali, domin me? Domin neman albarka Allah kake. Fai za ɗa yin tumfanta shi. To haka abin yake. Na'am.
ورواه إبراهيم عن موسى بن عقبة عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya karbo daga Abi Huraira, shi kuma ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال بين أيوب يغتسل عريانا.
Yace baɗi ka ji mu yana wanka zigidar uryana, ma'ana ya halatta za ka yi wankan kenan. Wannan abin da ya faru kuma ana nuna maka Annabi ya ba mu labarin abin da ya faru ne dan mahalli shahidi dai ka gane in ka kaɗaita ba kowa za ka iya yi wanka ka ƙuryana.
Na'am.
Saboda kuma kai hikima irin yadda bayin Allah nan suka yi annabawa, Annabi yana nuna mana kakkai wanka wajen wankan ka nisa daga tufafinka saboda wani uzuri zai iya faruwa. Yawwa, ka sa tufafinka kusa. Shine za ka ga yanzu a ban ɗakin zamani akwai ɗan ƙarfen da ake rataye kaya kusa, kana wankanka dab ko wani abu zai faru kai maza ka fusga ka rufe inda ya kamata ka rufe ka fita. In wani abu kana cikin wanka shara maciji ya faɗo fa, to ai ka ga fita ta kama ka ko? To ya zama ka zama da mayafinka ko rigarka tana kusa. Na'am.